Bismillahir Rahmanir Rahim. Sanadi kashi na 15. Hot kiss yake aika mata haɗi da zuke zip ɗin rigar. Gaba ɗaya ya cire ta ya tillar da ita gefe. Nan Kadi ta fara ƙoƙarin rufe bobs ɗinta, hannu ya sa yana shafa su a hankali. Bakin ta ya kai yana musu wani irin tsotsa, a lokaci guda ya gama cire mata kayan jikinta gaba ɗaya. Kuka ta saki mai ƙarfi tana ƙare ƙirjinta. Don Allah kai haƙuri, Allah tsoro nake ji. Tsoron nake son cire maki, yanzu na ga alama idan ba wuce gurin aka yi ba, ba za ki daina wannan abin da kike ba. Allah na daina, ta faɗa tana ƙara rungume shi. Ita a dole rufe jikinta take yi. Al'amin ko ƙara rikicewa yake idan ya ji tudun nonuwanta a ƙirjin shi. Wata wawar tafka ya kai musu, take Kadi ta saki ƙara, jin wani irin zugi a bobs ɗinta. Ni ka bari. Ganin yadda ta rikice ga karkarwa da jikinta ke yi, yasa Al'amin sakin ta yana mai da numfashi. Menene haka dan Allah? Ki nutsu, bana son na ji miki ciwo. Wannan karan ba zan iya haƙura ba, haƙuri na ya zo na ƙarshe. Bakinta na rawa take ba shi haƙuri. Allah mutuwa zan yi idan kai. Dan Allah ka ƙyale ni. Banza ya mata yana ƙoƙarin cire kayan jikin shi. Da sauri Kadi ta rufe ido tana ƙoƙarin sauka daga kan gadon. Kafin ta sauka har ya ƙarasa cirewa, ganin Hajiya Babba a fili ya sa Kadi sakin kuka mai sauti tana rufe idonta. Ɗaukar ta yayi kamar ɗan bebi ya ɗora ta akan gado, nan ya mata rumfa yana wasa da dukkan jikinta. Lokaci ɗaya jikinta ya sanyi, ba abin da take yi sai addu'a tana kuma ƙara roƙon shi. Shi ma haƙuri yake bata, yana ƙara matsa ta ko ta ina. Tun tana shure-shure har ta fara saduda. Bobs ɗinta ya kama yana mulmulawa haɗe da shafa cibiyanta. Nan Kadi ta fara lumshe ido tana ƙara turo masa ƙirji. Al'amin fa ya gama rikicewa, sumbata kawai yake yana kiran sunanta. Hannu ya kai kasanta yana shafawa, da sauri Kadi ta riƙe hannun shi tana kakkarwa. Ganin za ta ɓata masa lokaci ne ya sa shi fara karanta addu'a da saduwa da iyali. Take jikin Kadi ya hau ɓari, ganin da gaske yake zai buɗa ta, ya sa ta saurin riƙe masa hannu. Ƙarfi ya sa ya danne hannunta yana ƙoƙarin danna a ƙasanta. Kuka ta sa tana kakkarwa, ƙoƙarin shigarta yake yi, ya ji numfashinta ya ɗauke. A firgice ya sauka a kanta yana jijjiga ta. Don Allah ki tashi, idan kika mutu ban san inda zan sa kaina ba. Lokaci ɗaya rikice ya ma rasa yadda zai yi da ita. Jijjiga ta kawai yake yana kiran sunanta. Ganin ba ta farka ba ne ya sa shi ɗauko ruwan sanyi ya zuba mata, amma shiru ba ta tashi ba. Salma gani yayi jikinta ya ƙara saki. Kuka ya sa na sakkowa daga kan gadon. Jallabiya ya sa ita ma ɗaura mata zani a jikinta. Nan ya fito daga ɗaki na kuka yana kiran Ummi. Ummi na bacci ta ji ana kiran sunanta, a firgice ta tashi tana sakkowa a gado. Kusan cin karo suka yi da Al'amin da ke ƙoƙarin shiga cikin ɗakin, kasancewar Daddy baya gari. Subhanallah, babana, me ke faruwa? Na ganka haka. Ummi, dan Allah ki zo, Kadi ce. Ka nutsu ka ga min abin da ke faruwa. Hannun Ummi kawai ya riƙe yana janta, amma Ummi za ta mutu ta bar ni, wallahi idan ta mutu ni ma na san mutuwa zan yi. Jin abin da yake faɗa ne ya sa Ummi ta nufi ɗakin Kadi da ɗan gudunta tana salati. Shi ma da gudu ya bi bayanta, tare suka shiga ɗakin. Nan Ummi ta hango Kadi kwance akan gado ba ta numfashi. Da sauri ta ƙara gurinta tana busa mata iska ta hanci. Ummi, dan Allah mu kai ta asibiti, ba ki ga da take ba? Ko Al'amin yake yi kamar mace yana zagaye su. Ko kallon inda yake Ummi ba ta yi ba, tana ƙoƙarin ceto rayuwar Kadi. Cikin ikon Allah Kadi ta ja numfashi na Ummi ta sake ta tana gyara mata kwanciya. Kuka Kadi ta sa tana kiran Momi. Don Allah Al'amin ka yi haƙuri, wallahi ba zan iya ba. Tsoro nake ji. Haka sai ta surutu tana ba shi haƙuri. To ya isa haka, buɗe idon ki gani, babu abin da zan maki, kin ji ko? Da sauri Kadi ta buɗe ido tana kallon Ummi. Ƙara ƙanƙame Ummi ce tana ajiyar zuciya. Shafa bayan ta Ummi take tana tofa mata dukkan addu'ar da suka zo bakinta. A har Kadi ta fara samun natsuwa a jikinta. Alamin ko na gefe sai raba ido yake, ganin ta dawo daidai ne ya sa shi goge hawayen fuskar shi. Bakin gadon ya zo ya zauna yana mata sannu. Nan Kadi ta ƙara riƙe hannun Ummi tana kuka. Wani kallon Ummi ta masa, ai da sauri ya matsa gefe yana so sa kai. Tashi Ummi ta kama hannun Kadi suka fara tafiya ba tare da ta ce komai ba. Ɗakin Safiya ta kai Kadi tana tofa mata addu'a. Ki kwanta a nan kin ji Khadija, ki yi addu'a babu abin da zai same ki. An jima zan shigo na duba kin ji diyata. To kawai Kadi ta iya cewa tana gyara ɗaurin zanin da ke cikinta. Ummi da kanta ta ja mata bargo saboda sanyin AC. Nan ta fita tana mamakin abin da ya sa Kadi suma. Tana fitowa ta samu Al'amin zaune a falo, ya dafe kansa ga wani irin ciwo da marasa take yi. Yana ganin Ummi ya tashi tsaye yana kallon ta. Hararsa Ummi ta tana nuna masa ƙofa. Ka fice ka bani guri. Magana Al'amin yake shirin yi duk da bai san abin da zai gaya ba. Ummi ta katse ta, bana son jin komai daga gare ka, ka fita ka bani guri. Ka kyauta abin da kai. Daga haka ta shige ɗaki ta bar Al'amin yana cije leɓe. Ganin ba shi da abin yi ya sa shi fitowa daga falon. Ɗakin sai ya wuce sakarwa kan shi ruwan sanyi, sannan ya ji sauƙin abin da ke damun shi. Kan gado ya kwanta yana tunani.
Aki ya tana girgiza kai. Yarinya, ai za mu bar garin. Za ki san ni kika yi wa haka. Ni da haƙƙina a hana na har ana neman a yi min faɗa a kai. Da ƙyar bacci ɓarawo ya nasarar ɗaukar shi. Kadi ko tunda ta kwanta take bacci ba ita ta farka ba sai da ta ji ana kiran sallar asuba. Da sai ta tashi ta shiga toilet, wanka ta yi, daga nan ta ɗauro alwala. Tana fitowa ta yi sallah, nan abubuwan da suka faru jiya suka riƙa dawo mata. Bata san lokacin da ta saki kuka ba. Ya Allah, ka cire mu wannan tsoron, nima na faranta wa mijina rai. Tana cikin kukan ta ji tafiya a kusa da ita. Anti Kadi, ba ki da lafiya ne? Goge hawayenta ta yi tana ɗaga mata kai. I ayya, sannu. Tana cikin haka Ummi ta shigo ɗakin. Har kun tashi da wuri haka? Ummi, ni ma wallahi Anti Kadi ta tashe ni. To yayi kyau. Cikin sanyin murya Kadi ta fara gaida Ummi. Ummi, ina kwana? Lafiya kalau, ya jikin naki? Kanta a ƙasa ta amsa, da sauƙi. Allah ya sauke. Sai ki tashi ki je ɗakin kiki shirya a can ko? Tashi ta tana neman hanyar fita saboda ta san hanyar ɗakin ba. Ganin haka da yasa Ummi ta ce Safiya ta raka ta. Hannu Kadi na ga Safiya ta kama suka fito zuwa ɗakin Kadi. Kadi ko ba abin da gabanta yake banda faɗuwa, dan take kamar Al'amin zai mata wani abin ne yanzu. Al'amin ko ya kasa fitowa saboda tsabar takaici, gaba ɗaya ran shi a ɓace ya tashi. Kallo ɗaya zaka masa ka gane hakan. Sallama Safiya na yi, bai san lokacin da ya ja tsaki ba. Waye ya faɗa a hasale. Yaya mu ne, idan ba za ku shigo ba za ku iya komawa. Sakin hannun Kadi Safiya ta tana juyawa, ki shiga, yayin yana ciki. Bata jira cewa ta ba ta tafiyanta. Rauraka da ta yi da ido ta kasa shiga ɗakin. Ta fi minti 5 a tsaye tana tunanin, can dai ta shiga tana raɓe-raɓe. Ko kallon inda take Al'amin bai yi ba, ya ci gaba da haɗa kayansa saboda jirgin ƙarfe 11 zai tashi. A ɗan nesa da shi ta zauna. Ina kwana, ta faɗa kanta a ƙasa. Sai ta ji ta ma amma ya yi shiru yana ƙara damƙe fuska, ƙara maimaitawa ta yi amma ya ƙi amsa ta. Rarrafawa ta ta riƙe masa hannu. Don Allah ka yi haƙuri, wallahi ba da niyya ba. Ɗaga mata hannu ya, ban san ji, idan ba za ki shiru ba za ki fita ki koma inda kika kwana, tunda baki damu da halin da zan shiga ba. Kuka ta fara tana ba shi haƙuri, bai san lokacin da ta daka mata tsawa ba. Take ta haɗiye kukan. Ki tashi ki shirya za mu tafi, idan kuma a nan za ki zauna bismillah. Da sauri ta buɗe akwatinta, nan ta ɗauko wata pink atamfa wadda aka yi wa ɗinkin riga da skirt. Tana ta shiga ta sa, nan ta fito cikin takunta na jan hankali. Gashi kayan sun kama box ɗinta, sun fito gwanin ban sha'awa. Duk yadda Al'amin yake fushi da ita sai da ya haɗiye yawo. Gefen ido yake satar kallonta. Kadi ko duk jikinta ya yi sanyi ganin irin zafin da Al'amin ya ɗauka. Duk sai ta ji ta ba ta kyauta ba. Amma za ta wanke laifinta nan ba da jimawa ba. Kayan kwalliya ta ɗauka, nan ta ƙarawa kanta kwalliya mai kyan gaske. Ita kanta ta san ta gama haɗuwa. Turaruka masu ƙamshi ta fesa, tana gamawa ta dawo kusa da Al'amin tana kwantar da kanta a kafaɗar shi. Da sauri ya tashi yana haɗe fuska. Idan kin gama ki tashi za mu wuce. Kallon agogon wayar ta yi, nan ta ƙarfe 9, amma yana kiran za su wuce. Sannan ita mai laifi ce yasa ta kasa magana. Haka ta ɗauko mayafinta ta yafa suka fito. A falo suka samu Ummi tana ta kiran Safiya ta kai musu breakfast. Ta ji sallamar Al'amin. Kusa da Ummi yake yana gaishe ta cikin sakin fuska. Ta amsa tana kallon Kadi da kanta yake a ƙasa. Tana wasa da zoben hannunta. Za ki zauna ki ci abinci, tun ɗazu nake fama da Safiya ta zo ta kai muku. Ta tsaya kwalliya. Murmushi Kadi sai tana zama a ƙasan kafet. Al'amin ko kusa da Ummi ya zauna yana zuba mata shagwaba. Safiya ce ta fito tana tambayar Ummi abincin amaryan nan. Ta Kadi zaune ta kanta a ƙasa. Gaida ta Safiya ce tana ƙara tambayar Ummi breakfast ɗin. Ki bar shi kawai za mu ci a nan, cewar Al'amin. Sai yanzu Safiya ta ƙare wa Kadi kallo. Take ta ji wani irin ƙaunar matar yayan nata saboda Safiya akwai son abu mai kyau, bare ta gan shi a gidansu. Duk irin tsare da ta yi wa Kadi yanzu ta ji babu ita. Kusa da Kadi ta zauna tana kallon kwalliyar da ke fuskanta. Anti, shine mai makeup ta zo ta miki baki kira ni ba? Murmushi Kadi ta, ni na yi da kaina, ta ba ta amsa. La anti, ni ma za ki koya min? Kafin Kadi ta magana suka ji muryar Al'amin. Ki ba ta abinci ta ci, ba tambaya aka ce ki sa ta a gaba kina yi ba. Tashi tafiya ce ta zuba ma Kadi da sandwich. Kaɗan ta iya ci ta ce ta ƙoshi. Na Ummi ta shige ɗaki tana cewa Al'amin, idan kun gama ku same ni a ɗaki kai da Khadija. Fuskar shi ba yabo ba fallasa ya kalli Kadi. Ke, idan kin gama ki same ni, ki tashi mu je. To ta ce tana miƙewa tsaye, duk da ya ga bata wani ci abincin kirki ba, amma ba zai iya mata magana a kai ba. Haka suka wuce ɗakin Ummi, yana gaba tana biye da shi a baya. Gaba ɗayan a ƙasa suka zauna, sai Ummi da ke zaune kan kujera da ke makale jikin gado. Shiru ne ɗan ratsa ta gurin. Daga bisani Ummi ta fara magana. Ba wani abu yasa na kira ku nan ba sai dai na ƙara jan hankulanku akan abubuwan da dama. Abu da farko shine ku riƙe junanku amana, ku guji zargi da 'yan kawo muku gulma.
Ki sa wa ranku bautar Allah za ku yi, ba wai jin daɗin rayuwa ba. Don Allah ku mutunta junanku, ba na son ji wani saɓani daga gare ka ko kuma daga gurinki. Duk mutumin da zai kawo maka gulmar matarka baya ƙaunar ka. Ke ma haka, kuna ji na? Yi suka amsa. Nan Ummi ta ci gaba da yi musu nasiha, wadda har sai da Al'amin ya fara ƙwalla. Kada ko uwar 'yan kuka har ta fara, sai da Ummi ta rarrashe ta sannan ta yi shiru. Suna nan zaune Ahmad ta bugo Al'amin waya. Garin lokaci na ƙurewa ba su zo ba, haka Ummi ta shirya ita da tafiya suka tafi raka su airport. Abba da kansa ya hana Aunt Salma zuwa rakiya, cewa ya kowa ya mata fatan alkhairi tun da jiya suka rabu. Salma dai bata so haka ba, amma dole ta haƙura. Ba su wani ɓata lokaci ba jirgin su ya tashi, inda Al'amin yake zaune kusa da Kadi. Ahmad na zaune bayan su shi da matarsa Aisha. Gani yadda jikin Kadi yake rawa, gashi ta kasa koda kallon Al'amin saboda tsoro da kunyar abin da ta aikata mishi, yasa Al'amin janyo ta jikinsa. Lamota a cinyar shi tana bacci, haka Al'amin yake ta shafa fuskar ta yana lumshe ido. Lokacin da suka fito cikin birnin New York, Al'amin ya fara tunanin yadda zai tada Kadi a bacci. Tunawa ya bata samu cikakken bacci ba jiya, da haka ya ɗauki abarsa yana ƙoƙarin fitowa da ita. Ahmad da ke jiran sai ga Al'amin ɗauke da Kadi tana baccin ta hankali kwance. Dariya Ahmad ya, "Yanzu abokina baka ji nauyin ta ba ko? Kai ya ɗauko ta tun daga cikin jirgi har nan. To ina ruwanka ɗan sa ido? So kake na tashe ta tana barci? Na yi daidai wallahi, Allah ya ƙara soyayya," cewar Aisha tana murmushi. Ba ƙaramin burge ta Al'amin yayi ba. "Mu je, direba yana jiran mu." Bayan mota Al'amin ya buɗe ya shiga yana gyarawa Kadi kwanciyarta. Ita ko sai ƙara makare shi take yi tana kuma jin daɗin baccinta. Ahmad suka fara ajiyewa shi da matarsa, daga nan suka tafi gidan Al'amin. Suna zuwa Al'amin ya ƙara ɗauko Kadi suka shiga cikin gidan. Gidan a gyare yake sosai, babu abin da ke tashi sai ƙamshi. Fitilu ya kunna, kasancewar garin yayi duhu. Haka ya wuce da ita bedroom, kan makeken gadon ya ajiye ta yana gyara mata kwanciya ta farka. Ya tuna fuska ta tana murza idanta. Al'amin ko haɗe fuska yayi. "O, dama idan ki biyu kika ki tashi ko?" Shakwaɓe fuska ta tana tashi zaune. Kawai ya ce ya fita daga ɗakin. "Ki tashi ki sallah, kin ga har magarib ta yi." "Ba ni da lafiya." Da ƙyar ta iya tashi ta gabatar da sallar magarib. Nan ta tsinci kanta da son karewa gidan kallo, sai dai babu damar yin hakan saboda bata san ta ina za ta fara ba. Haka ta zama akan sallayar. Gajiya ta da zama, nan ta tashi tsaye tana leƙawa ta windo. "Masha Allah," ta furta a fili, ganin irin gidan da Allah ya bata. Ga tsayawa faɗin tsaruwar gidan bata lokaci ne. Gaskiya ɗan adam ya gode Allah a dukkan irin halin da ya tsinci kanshi. Yau ga ni Khadija 'yar gidan Malam Dauda da ko Abuja ban taɓa zuwa ba. Sai gashi Allah ya bani wannan gida a matsayin gidan mijina. Allah na gode maka da ka azurta ni da samun baiwarka. Allah ka bani ikon aikata daidai, kada wannan daula ta canza ni daga mai biyayya a gare ka. Sosai Kadi ta tsaya tana addu'a tare da karewar gidan kallo. Komai na gidan abin sha'awa ne. Haske ne sosai ya zagaye gidan. Sai ka rantse da Allah rana ce, saɓanin mu 'yan Najeriya da ganin hasken NEPA ma ke mana wahala. Ya Allah ka ba mu shugabanni na gari. Ka gyara mana ƙasar mu. Ta shagala sosai tana kalle kallenta. Titi ta zuba wa ido tana kallon yadda motoci ke zirga-zirga. Kasancewar gidan bene ne kuma a ɗakin sama ya ajiye ta. Sallama ya, amma Kadi bata san yana yi ba. Ganin haka ya sa Al'amin ƙarasa kusa da ita. A hankali yake tafiya yana zuwa ya tafa hannu a daidai kunnenta. A firgice Kadi ta juyo tana kallon shi, ganin shi da yasa ta shagwabe fuska tana dire-diren kafa. "Ni sai na rama tun da ka tsorata ni." Gwalo Al'amin ya mata yana tsokanan ta, "Kajiyar ƙauye, ko muke kallo a window?" Turo ɗan ƙaramin bakin ta tana aika mata hararar wasa. "Ni da Allah ba 'yar ƙauye bace ba." Hannunta ya riƙe yana kallon yadda take zuba rigima saboda kawai ya ce mata 'yar ƙauye. Dan ɓata fuska yana binta da kallon ƙwarilla. "Idan ba 'yar ƙauye ba, me ya kawo ki jikin window kina leƙe? Ko baki san leƙe haramun bane?" Bata san sanda murmushi ya kubce mata ba. Hannu ta tana shafa sajen fuskar shi wanda ya kwanta ya lub da shi. "Kai dai kawai ka ce kishi ne ya motsa," ta faɗa tana kashe masa ido. Wata nauyar ajiyar zuciya ya sabke yana ƙara shigewa jikinta. Cikin ƙasaitacciyar murya ya fara magana yana kashe mata ido. "My dear, kin iya tsokana. Sai na taɓa ki ki fara suma." Kukan shagwaba ta sanya. "To ni yanzu me nayi maka? Gashi na kina min shafa wanda ta sa dukkan jikina ya saki." Kunya ce ta kama Kadi, nan ta sauke kanta. Tana wasa da zobanta. "Please dear, ina buƙatar kulawarki. Don Allah ki saki jiki da ni. Na miki alƙawarin jin daɗin da ba za ki taɓa taɓa ji ba. Kin ji tawa?" Ya ƙara shi magana cikin sanyin murya. Sosai ta ji tausayinsa ya kamata, amma da ta tuna irin wahalar da ake sha sai ta dawo tana tausaya ma kanta. "Ki yi magana, ko har yanzu baki shirya ba? Baki shirya bani haƙƙina ba?" Girgiza kai ta yi tana ƙara jin kunyar shi na kama ta. "Menene sirrin dan abin da yasa kike tsoro na da yawa?
Ta ji ya jefo mata wannan tambayar. Ba komai, ta faɗa bakin ta na rawa. Kawai ki ce ba kya ƙaunata. Saurin ɗago kai sai suka haɗe ido. Kashe mata ido ya nan ta da ce tana neman abin faɗa. Ji irin fassarar da ya mata. Gashi a duniya babu abin da ta tsana irin ya ce ba ta ƙaunarsa. Don Allah ka daina cewa bana ƙaunar ka, wallahi ina son ka. Ina maka son da bana yi wa kaina, amma ka kasa ganewa. Ta yaya kike tunanin zan gane kina wahalar da rayuwata? Shikenan ni ba da damar taɓa halali na? Kar fa ki manta. Yau 6 days da auren mu, amma ko sau ɗaya ban ɗanɗana zumar da kowane ango ke samu daga gurin abar ƙaunarsa ba. To, masu sauraro, a nan za mu dakata.